Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon assalamu alaikum.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata.
Cikin gaskiya za mu isar da dukkan
Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake wato haskawa ma'aurata hanya wadda za su bi domin samun farin ciki, zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma ɗorewar zaman auren ta hanyar nuna ko bayar da dabaru na yadda wato gidan aure yake ko rayuwar aure take. Hakan ya sa muka zaɓo a Dr. Zahra'u Muhammad Umar, fitaccen malamar addinin Musulunci sannan kuma gogaggiya a sha'anin da ya shafi zamantakewa na aure a duniya ma za mu ce, don ba za mu ce a iya Najeriya ba ma.
Allah ya sa.
A wannan lokaci ta shirya tsaf kuma za mu fara wato gabatar da wannan shiri a wannan lokacin. Dokta, sai ki sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan mako.
To alaiki salamu wa rahmatullah. Dokta, makon da ya gabata mun kalli ɓangaren maza tunda su ne jagorori, hanyar da za su bi su fahimtar da iyalansu yanayi da ake ciki da kuma dabaru da za su ringa yi wajen koya wa kansu rayuwa, musamman sha'ani na gidan aure. A wannan lokaci kuma za mu kalli ɓangaren su mata. Dama kin san kowane ɓangare muna yi, yawwa, tunda dama shi ne jagora a rijalu, yawwa, aka fara ta nan.
Kowane ɓangare ƙwarai kuwa. Qawwamuna 'alan nisa.
To ita kuma mace me ya kamata ta yi a wannan lokaci wajen ganin an gudu tare an kuma tsira tare?
To, murabbiyatul ajiyal, mace
Mm.
ita ce komai.
Mm.
Shi yasa za ku ga kusan mun fi musu duka ko da a wa'azin ne.
Mm.
Saboda ita ce kowa, ita ce komai, ita ce uwa, ita ce ‘ya, ita ce kaka, ita ce komai.
A wannan shirin ma. Mm. Mm. Mm.
To, mata abin da ya kamata su yi a irin wannan zamani,
Mm.
su ne ma za su iya tafiyar da irin zamanin, ba ma mazan ba.
Na'am.
Saboda ita mace kullum ana tunanin ita ke saita mijinta, ba miji ƙwarai kuwa.
Ita mace. Mm.
Ita take saita mijinta, ba miji ne zai saita ta ba.
Mm.
Wannan zan yi misali da Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha.
Na'am. Mm.
Duk wayo irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk ilimi irin nasa, baiwa irin ta kai babu irinsa, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma mace ta saita shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Nana Khadija radiyallahu anha, lokacin da mala'ika ya same shi a ghari Hira, lokacin da ya firgita, da ya zo yana zammiluni, rufe ni, rufe ni Khadija, ni na ga wani abin tsoro.
Mm. Mm.
Ta ce da shi, ya Rasulallah, ya Muhammad, ba wani abu da zai tsorata ka, ni na san halinka, sharri ba zai same ka ba.
Mm. Mm.
Har yana firgita, ta ce yana gani, kana ganin shi ne har yanzu? Ya ce eh, gashi nan. Sai ya rufe ido, ya ce rufe ni. Sai ta cire mayafinta, ta cire ɗan kwalinta, ta ce kana ganin shi har yanzu? Ya ce a'a, ya tafi. Ta ce to ba sheɗan ba ne. Ku duba mace fa,
Mm.
ba sheɗan ba ne. Muhammadu da sheɗan ne da ba inda za shi, ya samu guri. Na tuba abin da yake son gani shi ne mana.
Mm.
Amma wannan abin al'amarin babba ne, daga Allah ne. Za ka kwantar da hankalinka, ni fa na san kai mai kula da zumunci ne, mai kula da kaza ne, mai kula, ba za ka, ni na san ba za ka cutu ba.
Na'am. Mm.
Ashe mace ta saita mijinta tun asali, kuma mun san tana saitawa.
Mm.
To mace ta gari mai kyakkyawan hali ita take sa mijinta a turba wallahi. Daidai da dressing ɗin da namiji zai yi ya fita, in dai ka ga miji a wujiga wujiga, to mace ce. Dan yanzu idan Mace mai saiti ce ba za ta bar mijinta ya sa bulin shadda ya ɗora koriyar hula ba. Ba zai yiwu ba.
Gambiza.
Gambiza. Saboda mai tana kishinsa kan wani ya mai dariya, kar wani ya raina mishi mata shi da sauransu. To, don haka wannan rayuwa da muka shiga yanzu mata, ki yi ƙoƙari ki ƙwarance gurin iya tafiyar da gidanki. Kuma yanzu ne fa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan falyatanafasul mutanafisun, wannan zamanin shine na musabaka. Billahi lazi a tsakanin mata idan ku huɗu ne, iya gwargwadon iya economy ɗinki, wato tattali, shine zai sa a soki. A yanzu ya kamata ki koyi tattali da kyau kuma ki sai da za ki tafiyar da mai gida a duk halin da yake ciki.
Na'am.
Shekarun baya ma da ba a cikin irin wannan gararin, a cikin bayanai na wallahi na yi bayani yadda nake zuwa 'yan wasu ƙasashen in sato amsa, in ga irin uslubin rayuwarsu. Kullum ba na manta tsarin Sudan, ba don ko don mun ɗan shafe ta ba, no, ko in ce mai gida ya shafe ta, a'a ba haka ba ne. Duk inda ka je, wai khuzul hikmata walau min afwahil majanin. Duk inda ka sami hikima ɗauki ko daga bakin mahaukaci ne. Hauka tuburan zai faɗi wani abu kuma hikima ce, aka ce maza ɗauke ta. To akwai wani uslubi da matan Sudan suke yi, matan Kano ku saurara ku ji.
Nan duka ma.
Ba yadda za a matan duniya, babu yadda za a yi miji ya kawo yalwataccen naman miya ran da ya samu tattalin arzikinsa ya bunƙasa. Ya kawo naman miya kamar na 5,000 ko 10,000 misali dai a namu kuɗin, ai kin ga mai yawa ne. Ya fi ƙarfin ka ce za ka yi miya in ba ta kwana 2 ba da shi. Mu dai a namu tattalin naman 5,000 ko a yanzu da yake tsada ba zan maka miya kwana ɗaya da shi ba, ba zan yi ba. Ina da yalwar amma ni har gara in taimaki wani da in zuba tarkacen da za mu yi almubazzaranci da shi, gara ka ba wani at least zai kawo wannan. To in an zo ga shi fa gidan yalwan ne, amma ita matar Sudan tana son ta burge mijinta, ta kai ta nuna masa cewa fa ita ce macen da ya kamata a aura. Saboda Annabi ya faɗa dama. Me yasa mace take zama 'yar aljanna? Iza nazara ilaiha sarratu wa iza ghaba anha hafizathu fi malihi wa irdihi. Ashe wannan tattalin yana cikin abin da zai kai mace aljanna. Idan yayi nesa da ita za ta kiyaye dukiyarsa da mutuncinsa. To a nesan da kusa duk ana saki kiyaye dukiyarsa. A cikin kiyaye dukiya wannan zancen tattalin arziki yana ciki.
Yana ciki.
To su suna ɗaukar hadisin Annabi. Kaga dai garin zaka ce ba wai addinin tsantsa ake, no. Amma wallahi a cikin rayuwarsu ni duk na ga kamar duk sun ɗauki wato tsari na addini sun cusa a rayuwarsu. Shi sa yana ɗaya daga cikin garin da a duniya ban taɓa jin murna in zan tafi irin zan tafi Sudan ba. Saboda zan ga wani abu natural, zan ɗauki wani abu wato mai tsari daga ko komun kuɗin mutum sai ka tsinci wani abu na tattali daga gun mace. Idan aka siyo naman miya misali na 5,000 sai ta ɗau tsinke biyu ko uku, yanka biyu ko uku, ta tale ta tale ta tale ta yi fale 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 da shi, ta watsa shi akan wannan zaren na sharmut, sunan naman kenan. Akwai wani shanya da suke yi a guri mai tsafta, sai su jefa shi, su jefa shi, sai ya bushe kamar yadda kilishin nan yake zama.
Eh.
To wannan fa share shi za a yi, ba wai amfani za a yi da shi gobe ba kuma jibi ba, a'a, ko ta kwana ne idan wata matsala ta tashi. Yadda shi mai gida in ba shi da ko bai saurin kawowa ba to fa da wani abu.
Wanda za a yi amfani da shi.
Ina faɗa wannan abun ne mata wallahi don ku gane. Lokacin albasa in tana bozo ba yadda za a yi matar Sudan duk kuɗin mijinta duk dukiyarsa. Lokacin arharta sai kin ga gidanta an ɓarke albasa ana ta soya ta domin a yi storing,
A adana ta.
a ajiye ta, a adana ta, a alkinta ta yadda duk abin zai zo da sauƙi. Musamman ma a ce ga Ramadan wato ya kusa, za ka ga duk suna wannan ajiyar. Wannan naman da kuke gani, akwai ranar da mutum ba shi da kuɗin nama mai gida. In zai yi sallama to My menene mai yara suke cewa, honey.
A ai duk kin ba kin koyar da yadda ake faɗa.
Honey, zan tafi aiki.
Akwai su sweetie, su honey, darling, ƙurrata aini, inda in ma excellency ne dai duka.
Sweetie, honey, my love, hazzi, gashi nan dai. Eh, ƙurrata aini duka. To zan tafi aiki, amma yau kin san wani abu? A'a, wallahi ba zan iya siyan nama ba. Sai dai mu yi haka ko lami ko waye. Za ta ce habawa, tafi aiki a cikin bunƙasarka da darajarka. Tafi aiki kana farin ciki. Wannan naman fa da ya siyo aka gyara, aka yanke shi, aka adana, ƙila ya yi wata 2 fa.
Ya ma manta.
Ya manta. To sai su ɗauko wannan naman don a burge mai gida, a san cewa mace mai tattali ce. Allah ya sa mata kuna jina kuna koyon wannan al'amari.
Mama, kar ki sa maza fa duk su tafi Sudan.
Sai su ɗauko a nan ɗin ma ai akwai, ai ba wai matan Sudan ne kawai ba, amma a nan ma tattali akwai matanmu sosai.
A bar na nan.
Wai dai kana faɗa ne, hikima ce wanda ba shi da ita ya ɗauka.
Eh.
Sai a ɗauko wannan nama da suke ce mai sharmot, sai a kawo tafasasshen ruwan zafi, saboda ko ƙuda ya taɓa ko me, sai a wanke shi tas da ruwan zafi tafasasshe, sai a zubar. Bushe yake ƙarau kamar kilishi. Kilishi in ka sa shi ruwan zafi narkewa zai, duk dattinsa ne zai fita. To sai a ɗan shanya shi kuma a ɗan kifa mai wata raga, sai a zo a dake shi. Za ka iya stew da shi, dage-dage mai rai da motsi, ya dawo zai ci shinkafa, ya ji nama a niƙe. Kuma wani abin sha'awa, sai ya dawo sabo nama a cikin ya dahu, sai ka ga ya dawo kamar yanzu an siyo nama.
Eh. Aka siyo shi.
Eh, ko miyar kuɓewa, musamman ma sun fi yin wannan miyar kuɓewar tasu da shi.
Yauƙi.
Kuɓewa busasshiya ko gashi nan ko kuka da sauransu. Yadda kin ga kin dai kwantar da hankalin namiji.
Kuma an ci daɗi.
An ci daɗi. Kuma za a kwana 2 fa ana cin wannan. In zai kwan 7 ba shi da kuɗin nama. Jama'ar Annabi, ba a taimaki namiji ba. Ke ma baki taimaki kanki ba. Albasa idan tsadarta ta zo, mai jaraba tsadan nan, kina da ita a kwalbaki da ɗan man ƙulinki a kai. In kin tashi miya ma sai dai kawai ki ɗebo spoon biyu uku ki sa da ɗan man ki kawai ki fara miyarki. Ƙila ma kin ma manta da man da yake kan albasan nan. Mai ma in baki da shi, oho, ashe kina da na cikin albasa. Wallahi rayuwa wani abu ce mai sauƙi in ka mai da ita sauƙi. Amma idan ka ɗau ƙarya ka nanuƙa wa kanka, to ka kashe kanka. Kabari salamu alaikum. Dan ƙarya sunanta kabari salamu alaikum. Mutuwa ake. Billahi la ilaha illa huwa, ni zan gaya muku, ana mutu, ƙarya na kashe mutane. An ɗora wa kai masifa. Hawan jini ya kama ka, ki rasa inda za ki sa ranki. Wani lokaci ma har depression ya kama mace, ka ga kamar ta haukace. Ba gaira ba dalili. Ko kin zo bikin ya ki rikice, ko kin zo waye, an ma taɓa wani guri. Kina da auren ya a gabanki. Kwantar da hankalinki don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai kin mata wani, sai an kai ta da firji, sai an kai ta da talabijin, sai an kai ta da waye. A'a, don girman Allah ku sauke wa kanku. Ku shirya 'ya'yanku, ku kawo su gurinmu mu koyar da su. Ku yi musu kwalliya, ku koya musu kwalliya, ku koya musu ƙanshi, ku koya musu magana mai kyau, ku koya musu kula da miji da kyau. Ki mata wanka, ki sa mata kayan da ya ɗan kawo mai kyau, ki mata huɗuba mai kyau. Duk duniya babu magana da ɗa yake ji irin ta uwarsa. Indai za ki zaunar da 'ya ki ce ki yi haƙuri, rayuwa ce, kin ga situation da muka shiga. Amma ki sani Nana Fatima 'yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ake son tarbiyyar addini a gida. Haka aka kai su babu komai sai kaza da kaza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa ya je dandaɓe ƙasar ɗakin Sayyidina Ali. Da kansa ya kai karauniyar fulan da aka kai mata ma irin menene yayi ne. Da kansa, amma me ta fi kowa farin ciki saboda babanta ya yarda cewa addini haka yake kuma haka ake so, haka Allah yake so. Abinda duk kake da shi kai
Ka yi amfani da amfani da shi. shi. Ba sai ka ɗauko wa kanka abin da baka da shi.
Ba sai ka ɗauko. Kullum yunfik mimma indahu, kowa zai ba da abin da yake da shi ne. Falyunfik zu sa'atin min sa'atihi. Allah ne da kansa fa ya faɗa, shi ya halicce mu, shi ya ba mu abin da za mu yi.
Amma ya ce falyunfik zu sa'atin min sa'atihi. Duk wanda yake da yalwa ya ba da yalwarsa.
Mm.
Amma me? Faman qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Wanda duk Allah ya sa arzikin nashi ba yawa, to ya ba da daidai abin da Allah ya bashi. Allah ya gama mana tarbiyya.
Na'am.
Ba tashin hankali ba, ba yunwa ba, ba rashin ko me ka shiga. Wallahi ka tuna Allah me ya ce, ka tuna hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka warke. Shi yasa nake ta roƙon ku, ku dinga kawo yara. Ku kai wa, ba ni kaɗai ba, akwai masu yi.
Mm.
Ku nemi waɗanda za su zauna su nutsar da 'ya'yanku, su gaya musu rayuwa mata.
Mm.
Wannan shi ne wato jari mai kyau in ka kai 'yarka.
Mm.
Za ta iya zamanta without TV, za ta iya zamanta without wani fridge, za ta iya zamanta ba tare da wani ƙarya ba, saboda ta san 'yar halal ce ita, kuma babanta ne ya kawo ta, babarta ce ta kawo ta.
Mm.
Ita ta nuna mata rayuwar ta Annabi suke yi. Ki manta da wannan rayuwar ta zamani wadda ƙarya ta yawa. Dama ni na sani duk inda ƙarya ta tafi ta yi ƙwaƙwalwa, wallahi sai an tiƙo.
An dawo baya.
Ka duba ka ga inda aka yi ƙaryar, aka yi ƙaryar hajiya. Yanzu an dawo baya, ko ba a ce karki ba wallahi to ki yi man sata zaki. Bashin ma yanzu an daina bayarwa. Don haka dan Allah dan Annabi ƙawata, ki tsaya ki tsara gidanki. Ga azumi ya kusa, yanzu ki auna ki ga idan albasa ta fi lokacin azumi tsada, ai arha, saye ta yanzu.
A, mm.
Ki nemi yadda ake tsara albasa, ki ajiye albasarki. Idan ke daidai da yajin da za ku ci wani abu ko ɗan ƙosai ko waye inda halin ya kusa, yanzu da kashi ki aje. Duk wata musiba ta muhu kuma sai azumin ya zo abubuwa suke hayewa. Tsamiyar ki ta kunu tun yanzu tafi kasuwa ki siya, da sun ga azumi sauran sati za su ninka. Ko menene ku yi tattali ke da mai gida, ke da lovely husband, ke da your honey, yawwa ke da masoyi, ku tsara abunku, ku ji daɗin rayuwarku, ku kwantar da hankalinku.
Mm. Mm.
Ba lalle ne kullum sai an fita an siya an siya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masu kallo, a shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo wanda muke tattauna Dr. Zahra Muhammad Umar, a fitaccen malamar addinin Musulunci wadda take baiwa wato take bayar da shawarwari akan yadda ma'auratan za su kasance musamman a wannan lokaci da yanayi na tsada ta rayuwa da ake ciki a wannan lokaci. A Doctor, za ki ga wasu matan za su ga ai dukkanin waɗansu haƙƙoƙi ko haƙƙi na kula, ciyarwa da kuma sauran al'amura a kan a wuyan namiji yake.
Mm. Mm.
Don haka ba za su taimaka masa da komai ba, ga kuma hali da ake ciki, wata shawara za ki ba su?
Mm. To idan ka ƙi sharar ɗakinka za ka je kai ta waje.
Mm.
Eh, in ka yi sharar, ka ƙi sharar masallaci ake cewa ko?
Mm, za ka yi ta kasuwa.
Za ka yi ta kasuwa.
Mm.
Wannan mijin da kike gani ba ki da abin ƙauna fiye da shi a duniya. Wanda kawai zan ce ki taimaka musu fiye da shi, uwa da uba.
Mm.
Su ne idan suna da buƙata sosai ki taimake su fiye da shi. Shi kuma abin da ya sa na ce fiye da shi, saboda ƙila shi uwa da uban nan ba masu da wani seke.
Mm.
Shi kuwa miji ne dama shi abin a kansa yake. To su ne kawai zan iya cewa fifita su a kan shi gurin taimako. Saboda shi ma abin da ya sa aka ce an fifita su, saboda ba wajibinki ba ne ki yi a gidan mijin.
Mm.
Kyautatawa ne, ihsani ne.
Mm.
Ba ki fa da wanda ya fi mijinki. Ba ki da wanda ya fi mijinki. Don haka wanda ya kamata ki taimaka wa rayuwarsa don rayuwarku ta kyau mijinki ne. Idan ma ai ni na kula, duk matar da take da masifar rowa, mai takura wa mijinta, a talauci take ƙarewa.
Mm. Mm.
Amma wallahi duk irinmu irinmu, a'udhu billahi min ana ana. Eh, saboda shaiɗan ne yake cewa irin ni ni, to ina neman tsari da ni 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 ba wata bace.
Mm. Mm.
Amma ni dai na san ina taimakawa gidana daidai gwargwado. Wallahi kuma ba ma talauci. Ba na yi. Ko na tafi na tafi ko me gaba gaɗi nake yin sa saboda me? Allah nake wa. Idan na yi wa gidan ina ga Allah na yi wa.
Mm.
Shi kuma Allah yana nan a madakata.
Yana jira ya ga na yi sai ya ninka min ninkin ba ninkin. Wani abu
Kamar yadda wato in namiji ya yi za a ninka masa, ita ma macen.
insha Allah mace ƙwarai ai sai an fi ninka mace.
A kan sama.
Saboda ba a ce mata wajibi ba, ita ihsani ne. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya zubar da ko yaya ya share ihsani ki ga arzikin da zai zo miki.
Na'am.
Yanzu mu ba sha'awar mu kuke ba a dinga ganin kamar muna da kuɗi, muna da, wallahi taimakon gidajen mu muke, shi sa Allah yake tumbuɗo mana. Amma ki tsaya ki ta nuƙu-nuƙun ki, ki maƙale, mala'iku dai suna nan suna yawo. Wasu suna cewa ya Ubangiji, wannan da ta dunƙule hannu ta ƙi taimakon mijinta da 'ya'yanta, Allah ka ɗora mata talauci. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ko waccan Hajiya Zaran da ta taimaki gidanta da mijinta, Allah ka tumbuɗo mata alherin da ba ta zato. Mala'iku ne suke faɗa, hadisi ne ingantacce. Dan Allah mata, ina ƙaunar ku, ina son ku. Duk abin da kuka ji na faɗa, dan Allah ku dinga neman ƙoƙarin ɗabbaƙa shi. Ban faɗe shi da ka ba, daga hadisin Annabi nake ganewa da ayoyin Allah. Ina ɗan ƙoƙarin faɗa ayar ma wani lokaci, ina ƙoƙarin faɗar hadisin wanda Allah ya sa na sani, ba da ka nake yi. Ku bi turbar da za ku rayu cikin nutsuwa. A nutse muke raye saboda me? Mun bi wannan turbar. Ba rayuwar ƙarya ake ba, ba kuma tashin hankali ba. Don haka mata wanda kuke cizgunawa mazanku, kuke ba ina miji ba ni da ko kwabo, in ga kina da ₦10,000, amma haka zan tafi, in tafi da ƙafa. Ina mijinki, ni na auro ki, nake ciyar da ke, ina tufatar da ke, ina miki ihsani. Kuma wai mu da yake masu mantuwa ne, shi kenan fa sai ta taɓanta irin ihsanin da ya mata ko. To la tansawul fadla bainakum, haka Allah ya ce, falalar da take tsakaninku kar ku manta da ita. Allah ne ya gaya miki hajiya, shi ma kuma haka aka gaya masa. Kar ku manta falalar da ke tsakaninku, ko rabuwa kuka yi akwai ihsani, bare kuma kuna zaune tare. To dai duk mutumin da yake bayarwa, Allah ya yi alkawarin zai ninka masa, musamman bayarwa irin wannan.
Tafi kowace.
Ta fi kowace. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ke ma za ki iya shiga wannan hadisin. Wanda ya fi kowa shine wanda yake kyautata ahalinsa. Ni kuma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na fi kowa kyautata ahalina. Ke ma mijinki ahalinki ne. Kin taimake shi, wallahi Allah zai ninka miki. Ke wallahi al'azimu sirri na cikin ka taimaki mijinka. Allah baya yin kwanaka. Kuma wallahi baka talauci. Arziki kake gani min haisu la tahtasib. Dan haka mata ku taimaki mazanku, kuma maza ku yi haƙuri. Uslubinku ya canza. Idan da akwai uslubi na tashin hankali, dan Allah a dawo da uslubi na ƙauna da son juna da rahama a tsakani. Ita ma kuma ta taimaka in tana da hali. Wannan shine rayuwa madaidaiciya.
Na'am.
Ubangiji ya taimake mu.
To amin.
Zan dai rufe da labarin na Khadija. Ke yar uwata, kina ganin yadda Khadija radiyallahu anha ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ita za ta ciyar ta tufatas a lokacin da ta sa Maisara ya nemo, ta sa Maisara ya nemo wanda ya fi kowa, me zan ce, aminci.
Aminci ko.
Ya ce aiko akwai wani Muhammadu wanda har Al'amin ake ce mai dan amincinsa. Ta ce a kawo masa shi. Suka fara tijara har ta aure, suka yi aure ta. Ita take komai fa a lokaci. Ta taimaki rayuwarsa. A to boss ɗinsa ce, kamar yadda kuke cewa boss ɗin gidanmu, mai gidanmu ce, mai gidansa ce, amma kuma Allah ya haɗa aure tsakaninsu suka yi. Ta taimake shi. Ke ba kya ganin wannan? Ni wallahi ba wata rayuwa da ta fita addini daɗi. Ina tafa ne da tarihin mata a musulunci. Ina nan ma ina shiri mai matashiya, ya kamata ni wani program na su kansu matan sahabbai da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ai yana ciki. Yana ciki, yana ciki mama. Kin san mun fara a baya.
Ku eh
Muka fara, aka fara ɗauko ƙissosi yauwa ana bayarwa a ciki.
tarihi to a dawo tun daga kan Nana Khadija har zuwa ƙasa. Ni wallahi ina shirye, in dai da rai da lafiya za mu yi ƙoƙari mu yi bincike a kai sosai kuma mu bayar, saboda abin da muka rasa, yawwa, abin da muka rasa kenan.
Ya zama ana koyi.
Ba mu ma san tarihinsu ba.
Ba a fito da wannan ba, balle a san yadda za a yi a kwaikwaye su.
Eh, da malamai suna ta ƙoƙari, yanzu malamai duk sun raja a gurin jayayya.
Mu dai 'yan ƙananan, tunda ba malamai ba ne, mu kuma za mu raja akan tarbiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya farfaɗo mana da ita, ya taimaka mana.
To amin, amin. To amin, muna godiya sosai mama wannan lokaci, sai ki sallama ga masu kallon.
Madalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaiki salam wa rahmatullah. Da fatan mun ji shawarwari musamman yan uwa mata akan yadda za a tafiyar da harkokin gida a wannan yanayi da ake ciki domin wato ɗorewar zaman auren tare kuma da samun falala da arziki a cikinsa. A madadin wanda ya sada mu da ku, Yahaya Bala Fage, sunana Abubakar Muktar Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinƙa zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.